أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sahale mana muka kasance daga cikin waɗanda muka shaida wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan gafara, watan wato karɓan tuba na bayi. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan, muna kuma roƙonsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Alhamdulillahi, ina amfani da wannan dama in gode wa wannan gidan talabijin da suke ɗaukar nauyin shirye-shirye wato na addinin musulunci a faɗin duniya gabaki ɗaya da Tijjaniya TV. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafi ma'aikatansu da duk masu wato taimaka musu. Insha Allahu ta'ala yau za mu fara wannan shiri na musamman domin wato nuna wa 'yan uwa da kuma tunatar da kai akan guziri wato da mutum ya kamata ya tafi da shi a wannan goman ƙarshe ɗin, da kuma shirye-shiryen da ya kamata mutum ya yi na ban kwanan wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan. Shi dai watan Ramadan, kamar yadda jawabai suka gabata daga malamai daban-daban tun daga farkon wannan wata har izuwa yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: atakum ramadanu shahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama'i wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa watan Ramadan ya zo muku, shi wata ne mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta muku wato azumtan wannan watan, kamar yadda ya ce: shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sannan kuma daga zaran wannan watan ya shiga, tuftahu fihi abwabus sama, ana buɗe ƙofofin sammai a wannan watan. Ma'ana ana buɗe ƙofofin karɓan tuba da kuma ƙofofin shiga aljanna wa bayi, saboda tsantsan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son bayinsa, yake kuma son su da rahama. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Sannan kuma daga zaran wannan wata mai albarka ya shiga, to shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yayi umarni sai a rufe ƙofofin wuta. Ba a nan aka tsaya ba, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wato sai ya ba da umarni a ɗaure shaiɗanu gaba ɗaya. Duk masu umurtan mutane da masu hurewa mutane kunne su yi ababen da ba daidai ba, ababen zunubi, to sai Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya sa a kulle su. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Allah yana da wani wato dare a cikin wannan watan, wanda wannan wato wannan daren shi kadai wato shi yafi alkhairi wato da ibadan watanni 1000. Wannan dare shi ne daren Lailatul Qadri, wanda insha Allahu shi ma za mu yi magana a kansa insha Allahu ta'ala a shirin da za mu yi na gaba. Wannan wata manzo Allah sallallahu alaihi a wani hadisi yake faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta muku azumtan wannan wata mai albarka, wata mai alfarma. Amma ni kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na sunnanta muku tsayuwarsa. Ma'ana duk wanda ya zo shi ya halarci watan Ramadan, to abin da ake tsammanta masa ya karɓi umarnin Allah, ya karɓi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Umarnin Allah shine faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya sheji wannan wata a cikin ku to ya azumci wannan wata din. Umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Faman shahida minkum shahra falyaqum. Duk wanda wato ya samu wannan watan, ma'ana ya wato shaida wannan wata mai albarka, to shikenan ya tsaya a wannan wata mai albarka da yawan ibadu a cikin dararen wannan wata mai albarka. Shine ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan aikin ɗan adam nasa ne, wato sai azumi kaɗai. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Saboda shi wannan azumin nawa ne, ni ne nake sakayya da shi. Kaga kenan idan wato za mala'iku za su maka rekodin sallah da kai, idan kai za a rubuta a littafinka, mala'iku za su maka wannan. Amma shi kuma azumi, Allah tabaraka wa ta'ala da kansa shi yake ba da ladan azumi. As-siyamu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni ne nake yin sakayya da shi wa bayina. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wato Allahu tabaraka wa ta'ala idan dai har ya maka baiwa ka samu wannan wata mai albarka, to ka gode wa Allah. Yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumci wannan wata na Ramadan yana mai imani yana kuma mai neman lada, Allah tabaraka wa ta'ala zai yafe masa duk wato abin da ya gabata daga zunubinsa. To al'umma musulmi, wannan wata da muke ciki muna ta azuminsa, muna ta tsayuwa a cikin dararensa, muna ta sadakoki, muna ta sada zumunta, muna ta ayyukan alkhairi. To gashi yau Allah ya sa mun tinkari goman ƙarshen wannan wata. Wani abu guda ɗaya, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin shirin da yake yi idan wannan wata ta shiga, to Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ƙara zage dantse sosai, ya ɗaure ɗamararsa domin ya ƙara yawaita ibada da yake yi a cikin sauran watanni wanda ba watan Ramadan ba. Kaga kenan in Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tsayawa a dare yana sallah, har sayyidatuna Aisha take cewa hatta ta tafattara qadamahu, har sai kafarsa ta kumbura, ba fa a cikin watan Ramadan ba. Amma idan watan Ramadan ta zo sai ya zamanto cewa ya ƙara akan yinda yake yi a sauran watanni. Ba iya nan ba, bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara zage dantsi a wannan watan, to idan goman ƙarshe ta zo shiga, nan ma manzo sallama sai ya sake wani shiri na musamman, sai ya sake shiri na musamman, ya zama ya ƙara zage dantse wurin ibada, ya ƙara jan ɗamara wajen ƙara yin ibada sosai fiye da sauran dararen cikin watan Ramadan. To kaga kenan ibadar da za ka yi a cikin watan Ramadan ana nuna maka tafi sauran ibadun da za ka yi a cikin wato sauran ibadu da dama kana yi ko yaushe kana cikin ƙoƙari a cikin sauran watanni. Idan goman ƙarshe ta shigo, to nan ma ana so ka ƙara zage dantse, ka ƙara jan ɗamara da gaske, saboda ka ƙara yin ibada sosai a cikin waɗannan goman ƙarshen wato na watan Ramadan, wato mai alfarma, wata mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya faɗa mana abubuwa da yawa da ya kamata mutum ya ƙara mai da hankali a kai idan wato watan Ramadan ɗin nan ta zo ƙarshe. Har ma a wani hadisi da Sayyidatuna Aisha ta ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza dakala al-ashru shadda al-mi'dhara wa ahya laylahu wa ayqaza ahlahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga lokacin da wato goman watan Ramadan ɗin nan ya shiga na ƙarshe, to sai manzo sallama ya ƙara wato ɗaure wato ɗamararsa, ma'ana ya ƙara himmatuwa na gaske sama da wanda yake yi a baya. Ya raya wannan dararen gaba ɗaya kamar yadda yake rayawa na sauran darare, amma ya fi dagewa sosai wajen raya wato daren goman ƙarshen wannan wata mai albarka, wata mai alfarma.
Sa'annan kuma ba shi kaɗai ba, wa aikaza ahlahu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya tada iyalansa gaba ɗaya, sai ya ce musu kuma ku tashi wato ku yi sallah, ku tashi kuma ku raya wannan daren, kamar yadda ya inganta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana bi da daddare yana tada wato Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, kaninsa kuma sirkinsa, kuma sa'annan yana tada yarsa Sayyidatuna Fatima, yana kwankwasa musu gida cewa ku tashi ku yi sallah da dare. To kaga kenan nan manzo sallama yana nuna mana cewa bayan kai din kanka ka zage dantse wurin ibada a wato goman ƙarshen wannan watan, kar ka tsaya kai kaɗai, wato ka haɗa da iyalanka gaba ɗaya. Manzo Allah sallama yake faɗa wani hadisi, Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare yayi sallah sai ya tada iyalinsa, ma'ana ya tada matarsa, ita ma ta tashi sai sallah, har ma in ta ƙi sai ya ɗan yayyafa mata ruwa a fuskanta domin ta tashi. Allah ya ji kan wannan mutumin, Allah ka samu na cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato yana ƙara koyar da mu wato mu wato guji wuta, sa'annan kuma mu wato iyalanmu ma wato mu tsiratar da su daga wuta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, wato ku tsere da kanku da kuma iyalanku daga shiga wuta. Kaga shi yasa ba zai yiwu a ce kai da kake so ka tserar da iyalanka daga wuta sai ka tashi ka yi sallah kuma ka bar iyalanka ba. A'a, ka tada su. Ko da za ta iya tashi ta ta tasbihi, ta zikiri, ta ta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai lallai ta yi sallah ba. Duka wannan ibadu ne da wato suke da wato samun lada, suke kuma ƙara kusanta bawa da ubangijinsa. A wani hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yajtahidu fil ashril awakiri ma la yajtahidu fi ghairiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara wato yin ijtihadi, yana ƙoƙari wurin ibada a cikin wato goman ƙarshen wato watan Ramadan ɗin nan, wanda irin wannan zage dantse da yake da ƙoƙari da yake wurin ibada baya yi a wani waɗannan dararen. Wannan darare mai albarka a cikinsu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wani dare guda ɗaya wanda Allah ya rufe shi, manzo Allah sallallahu shi ma ya rufe shi, sai aka bashi kowa idan yana neman daren to shikenan ya raya dararen watan Ramadan gaba ɗaya. In yana neman wannan daren ya raya dararen goman ƙarshen watan Ramadan gaba ɗaya. In yana neman wannan daren to ya raya darare na ƙarshen watan Ramadan, wutiri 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 na ƙarshe, wannan ya raya su. Saboda me? Saboda ba iya kawai daren, ai an san daren, manzo sallama ya san daren, zai iya faɗan daren, amma ya ce wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya mantar da shi wannan daren. Saboda me? Saboda idan ya faɗi daren zai zamanto cewa iya wannan daren ne bawa zai dage yayi ibada, amma sai aka rufe daren saboda bawa ya dage wurin raya dararen watan Ramadan gaba ɗaya, musamman waɗannan darare da za mu shiga wato na ashrul awakir min Ramadan, goman ƙarshen watan Ramadan. Saboda haka ne wato malamai da yawa wato sun yi maganganu da yawa, har ma a wani hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni uritu lailatul qadri, lailatul qadri, ni wato an nuna mun lailatul qadri. Kaga kenan manzo Allah sallallahu ya santa, amma wato fa nasituha, sai na manta ta, ko kuma fa unsituha, sai aka mantar da ni ita. Shikenan faltamisuha fil ashril awakhiri min kulli witrin. Manzo Allah sallama ya ce wato ku neme ta a cikin wato wutirin wutirin goman ƙarshe, ma'ana ko daren 1, ko daren 21 ga wata, ko daren 23 ga wata, ko daren 25, ko daren 27, ko daren 29. A wani hadisin kuma ko daren ƙarshen watan Ramadan.
In ya kama 30 ne. To kaga wannan wata mai albarka da take da wannan keɓaɓɓen darare, wanda wato daren da duk ake nema ɗin Allah ya saukar da abun da wato ya fi komai da komai a cikin duniyan nan, shine Alƙur'ani mai girma. Shine dalilin da ya sa Lailatul Qadr ɗin ta zama khairun min alfi shahr, saboda Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Bayan fa ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, bayan mun riga mun sauke shi a cikin dare mai albarka, sai ya zama ana neman wani dare ne wannan dare mai albarka din. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fassara wancan ayan da wannan aya, ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu mun saukar da wannan Alqur'ani ne a daren Lailatul Qadr, shine wannan daren da ake nema wato a cikin wato goman ƙarshen watan Ramadan, ko kuma in ce a watan Ramadan ɗin gabaki ɗaya. Allah sai ya tambayi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, waye sanar da kai menene mecece Lailatul Qadr? Sai aka kuma bashi ansa, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri ita ce tafi alkhairi ga wato watanni 1000. Kaga watanni 1000, shekara kusan 53 da watanni. So yanzu idan mutum ya dace da wannan dare guda ɗaya, a ce misali a rayuwarka ka dace da shi ko da sau ɗaya ne, to shekara 50 ɗin ma yaushe aka yi su? Bare a ce ka same shi sau da yawa, ka samu shekaran nan, ka samu wata shekara, ka samu wata shekara, ka kai kam ai tarin lada gare ka. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da wannan dare mai albarka. To wannan dare da muke ta nema shine fa daren da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani, wanda ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku duka suna sakkowa a wannan dare mai albarka da izinin Ubangiji. Da izinin Ubangiji suke sakkowa su zo suna ta neman mutane. Ina wanda yake roƙon Allah tabaraka wa ta'ala a biya masa bukatarsa, ina wanda yake neman gafara Allah ya yafe masa, ina wanda yake neman aljanna Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Duka a wannan daren mala'iku za su sako suna neman bayin Allah, wane ne yake neman wato wani abu a wajen Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya masa. Saboda haka al'umma musulmi, wannan dare mai albarka, wannan dare mai daraja, daren da ya fi wato alkhairi da kuma ibada wato na wata ɗaya ɗaya har wata 1000, Allah ya datar da mu shi, Allah ya sa mu same shi. Kuma abun ƙoƙari ne ake yi. Dole yanzu wani zai ga to goman farko ya shiga mun ta ibada an gaji, goma na biyu ya shiga shi ma yana shirin karewa, kuma in ce ya kare, shi ma an gaji. To shikenan sai shaidan ya ce to shi kuma zai yi ɗamara a lokacin zai ringa sawa mutane kasala. To jama'a kar a yarda da wannan, a dage ƙwarai da gaske wurin ganin cewa wato an yi ibada, an yi ƙoƙari fiye da yadda ba a yin ta a baya. Saboda haka wato Allahu tabaraka wa ta'ala ya sa mana wannan daren, wannan daren ya sa mana shine saboda mu amfana. Kuma wani abu, Allah tabaraka wa ta'ala bai saka wata al'umma wannan daren ba, sai mu al'ummar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya saka mana wannan dare. Saboda me? Saboda mu wato mu amfana da wannan dare mai albarka. Saboda wato shi yasa Allah zai iya cewa dukkan darare mu neme ta, dararen shekaru gaba ɗaya mu neme ta, amma saboda yadda yake son mu sai ya ce mana watan Ramadan. Watan Ramadan ɗin ma saboda raunin mu, Allah kuma yana son mu, kuma ya zama annabin mu ya fi soyuwa a wajen Allah sama da dukkan annabawa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara wato sawwaƙe mana, sai ce mu neme ta ba amma cikin watan Ramadan ɗin kwana 30 ko kwana 29 ya mana yawa, sai ya ƙara rage mana mu neme ta a kwana 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Shi ɗin ma idan ya mana yawa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sahale mana ta harshen manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa mu neme ta a cikin wato wutiri wutiri na ƙarshen watan Ramadan. So saboda haka al'ummar musulmi, wannan dama ce ta same mu, mu ƙara zage dantse, mu bar dukkan wani abu a yanzu, mu mai da hankali ƙwarai da gaske wurin ganin cewa mun amfana, mun kuma samu wannan wato dare mai albarka. Bayani akan wannan dare yana da yawa, amma tun da yau gabatarwa ne, insha Allahu za mu yi bayani akan falaloli na daren da kuma wato irin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓe wanda ya zuba a cikin wannan dare mai albarka. Sannan kuma al'umma musulmi, a wannan darare, a wannan ranaku na ƙarshen watan Ramadan, manzala sallama ya sunnanta mana cewa mu yi itikafi. Itikafi yana da matuƙar muhimmanci. Itikafi yana ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da mutum zai yi, shi ma za mu yi bayaninsa insha Allahu ta'ala. Sannan kuma a ashrul awakir ana so duk aikin da mutum yake yi to ya ƙara ruɓanya shi. Saboda me? Saboda Ramadan tana maka wato bankwana. Abin da ake so, kar ka sake ka bari wata rana ta wuce har ya zamanto cewa kana da ka sani da ka yi kaza a wannan rana. Wannan shine dalilin da ya sa Allahu tabaraka wa ta'ala yake ƙara wato nuna maka cewa wannan watan ka yi ibada a cikinsa fiye da sauran watanni. Waɗannan ranakun ƙarshen watan Ramadan ɗin su ma ka raya su fiye da sauran ranaku. To saboda haka al'umma musulmi, wannan ranaku da kuma darare da muke da su, duk da cewa akwai saɓanin malamai akan cewa dararen sun fi sauran dararen nan sun fi sauran darare gaba ɗaya, amma ranakun kuma akwai wasu ranaku da suka fi su. Amma wasu malaman suna gani ba wasu ranaku da darare da suka fi ranaku da darare na wato ashrul awakir min Ramadan. Saboda haka al'ummar musulmi, ƙoƙarin da za mu yi wurin ibada ya zamanto cewa wato ranakunsa kar mu bari wani lokaci ya wuce ba mu yi aikin alkhairi a ciki ba. In muka sake muka yi wannan, to wannan lokacin ya wuce mana a banza. Haka da ransa, kar mu bari ya zamanto cewa wani lokaci ya wuce ba mu raya shi ba. To dan uwa, ai bacci kam za ka yi shi ko ba wannan ranakun ba. Bacci kam idan watan Ramadan ya wuce, shikenan sai ka kwanta ka ta baccinka. Kuma dama bacci kam ai mai wayo duniya ba wajen bacci ba ne a wurinsa. Duk mutum mai wayo duniya ba wajen bacci ba ne a wajensa. To mutum mai neman duniya ma, wanda yake da businesses da yawa, yana da wannan kasuwancin a nan, yana da wannan kasuwancin a nan, yaushe ya samu lokacin bacci? Balantana kai da kake neman aljanna. Arduha ka ardu sama'i wal ard, girmanta kamar girman sammai da ƙasa. Kaga ai wato abu ne na ƙoƙari ƙwarai da gaske da mutum ya kamata yi. Mu dawo maganar da muka bari a baya na maganar tara da iyalai. Wannan fa abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. ‘Yan uwa musulmi, abun da za mu koya wa al'umma da abun da za mu koya wa wato dangi ko kuma wato iyalinmu na ƙarshe shine wato mu nuna musu muhimmancin ibada, musamman a wannan wata da kuma wato kwanakin goman ƙarshenta. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, manzala sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya ringa ƙwanƙwasa ƙofar gidan Sayyidina Aliyu da Fatimatu Zahara, yana ce musu, ala taqumani fatusalliyan, shin ba za ku tashi ku yi sallah ba? Sayyida Fatimatu Zahara fa, Sayyidina Ali ibn Abi Talib fa karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, wanda Ai manzo sallama ya san suna tashi su yi sallah. A'a, yana zuwa ne ya ƙwanƙwasa musu saboda mu gane cewa wato ko da kana da iyali wanda suna tashi ɗin, kana zuwa kana bibiya, kana tabbatarwa da cewa eh lallai suna yi ɗin, lallai lallai. To kaga kai ka kula da abun da aka baka kiwo. Bayan Allah manzo sallama dama ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukan ku makiyaya ne, kuma kowannen ku za a wato tambaye shi akan abun da aka bashi wato a kiwo. Shine Allah tabaraka wata'ala yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah. Wannan sallan fa da ake ta magana, sallah sallah sallah, bayan sallah na farilla hada sallan dare, musamman musamman a cikin wannan wata mai albarka, musamman a cikin wannan kwanaki wato na ƙarshen watan Ramadan, wanda muna shirin handin over ne. Shi yasa zaka ga ko mutum mai mulki daga zarar lokacin handin over sa yayi, to zai fara tattarawa ne. Kullun yana office, kullun yana faman duban takardu, kullun yana neman files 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 kaza, saboda yana so ya zamanto cewa handin over ɗin nan da zai yi, to kar ya bar baya da ƙura, kar ya bar wani abu da za a zo a yi da na sani a kai. To kai ma ɗan uwa, wato da kake shirin ban kwana, kake shirin handin over, ka bar watan Ramadan ka shiga wani wata, to yanzu lokaci yayi maka. Shikenan sai ka ƙara zage dantse, ka kuma ƙara ƙoƙari na musamman wurin ganin cewa wato ka ƙara yin ibada, ka ƙara yin rayar wato ranakun, ka kuma raya dararen watan Ramadana har izuwa ƙarshensa. Ba iya sallah ba, da tasbihi, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, istighfari, wato da duk sauran irin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala yake so wato al'umma, shine za mu zage dantse mu kuma ƙara ƙoƙari wurin ganin cewa mun zayyana, mun wato ƙawata wannan darare da kuma ranaku na ƙarshen watan Ramadan ɗin nan mai albarka. Saboda haka al'umma musulmi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan shi da kansa yana ƙara zage dantse wurin ibada, shi fa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa zunubinsa na farko, zunubinsa na baya da zunubinsa na gaba, duka Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. To yanzu in shi zai na jajircewa ƙwarai da gaske wurin ganin cewa ya yi ibada a cikin wato wannan wata mai albarka, da kuma ƙara wato jan ɗamara da gaske wurin ganin cewa ya ƙara yawan ibada a goman ƙarshen wannan watan, to ina ga mu, yaushe ne ma muka yi sallah, yaushe ne ma muka raya dararen, yaushe ne ma muka yi azumin? To saboda haka wannan izina ce a gare mu, sa'annan wato manuniya ce a gare mu da cewa wato mu ƙara wato zage dantse wato wurin ganin cewa mun yi ibada a cikin wannan wata mai albarka, wato mun kuma samu abun da Allah tabaraka wa ta'ala yake so wato mu samu a wannan wata mai albarka. Al'umma musulmi, mu sani cewa sallan dare ba ɗaya take da sallar rana ba. Falalanta da samun ladanta ba ɗaya take da sauran wato nafiloli da mutum yake yi da rana ba, kwata-kwata ba haka take ba. Saboda haka wato a lada da ake samu wanda ya zamanto cewa ya ruɓanya da sauran nafiloli da ake yi da rana, haka lada ake samu wanda ya ruɓanyu a duk ibadan da ake yin ta a cikin watan Ramadan. To bale ma kuma darare na goma na ƙarshen wannan wata mai albarka, har ma kuma ya zamanto cewa an dace an samu wato darare na wannan wata mai albarka, an samu wutirinsu ko kuma an samu ma daren Lailatul Qadr din. Saboda haka Al'umma musulmi, ya zama wajibi a kanmu, duk mai neman haɗuwa da Allah lafiya, duk mai neman aljanna, duk mai neman shiga aljanna, wato ya dage, sa'annan kuma ya taimaki iyalansa, ya taimaki iyalansa, ya taimaki kuma al'umma. Ba iya iyalanka ba, har al'umma gaba ɗaya. Kowa ka nuna masa amfanin wannan abun. Kar a bari sai malamai kaɗai. Kai ma kana da wanda yake ƙarƙashin ka, zaka iya bashi umarni ya bi, ka bashi umarni ya raya wannan darare mai albarka. Insha Allahu za mu dakata a nan, za mu isu da wannan zuwa gobe. Insha Allahu za mu yi magana akan ita Lailatul Qadri ɗin, yanda ake neman ta, yanda ake samun ta, da kuma sirrori da kuma maratib da wato falaloli da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye a cikin ta. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.